Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa tare da ku a wani sabon mako. Daga nan sauran watsa labarai na Bakandamiya TV, hasken al'umma, tare da ni Fatima Hassan. Za ku saurari labaran duniya. Za mu buɗe labaran namu da ƙasar tarayyar Najeriya. Za ku ji cewa daga ƙasar tarayyar Najeriya, gwamnatin ƙasar ta tabbatar da ceto ɗalibai guda 100 daga cikin mutum 315 da 'yan bindiga suka sace a makarantar St. Mary da ke Papiri a ƙaramar hukumar Agwara ta jihar Neja. 'Yan bindiga sun kai farmaki ne a ranar 21 ga watan Nuwamba na shekarar 2025, inda suka mamaye makarantar suka tafi da mutum guda 315 da suka hada da ɗalibai 303 da kuma malamai 12. Rahotanni sun nuna cewa jami'an tsaro da kuma mafarauta na yankin sun bazama cikin dazuka da ke makwabtaka da Papiri domin neman waɗanda aka sace. A rana ta farko bayan harin, yara 50 sun yi nasarar tserewa kuma suka koma hannun iyalansu, lamarin da ya kawo adadin ɗaliban waɗanda suka rage a hannun 'yan bindigar zuwa guda 265 kafin wannan sabon ci gaban na ceto wasu daga cikinsu. Gwamnatin jihar Neja ta bayyana cewa kafin aukuwar lamarin ta samu sahihan bayanan sirri game da yiwuwar tashin hankali a sassan Neja ta Arewa, saboda haka ta dakatar da ayyukan gine-gine tare da rufe makarantun kwana a yankunan da abin ya shafa. Har ila yau a ƙasar ta tarayyar Najeriya, za ku ji cewa shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya bayyana shirinsa na ƙarfafa tallafin da ƙasarsa ke baiwa Najeriya wajen yaƙar ta'addanci da kuma sauran ƙalubalen tsaro bayan tattaunawarsa da shugaba Bola Ahmed Tinubu. A cikin saƙon da ya wallafa a dandalin X a ranar Lahadi, Macron ya nuna goyon bayan Faransa ga Najeriya yayin da take fuskantar ƙalubalen tsaro, musamman ma barazanar ta'addanci a yankin arewacin ƙasar. Ya kuma tabbatar da ƙudurin Faransa na ƙara haɗin gwiwa da Najeriya wajen yaƙi da ta'addanci da kuma inganta zaman lafiya a yankunan da lamarin ya shafa. Daga jamhuriyar Nijar kuwa, za ku ji cewa watanni 7 kenan da gwamnatin ƙasar ta rusa ilahirin jam'iyyun siyasan ƙasar sama da guda 170, kuma a ƙarƙashin doka bayan an rusa su ya kamata a karɓe kadarorinsu domin yin amfani da su wajen a fannonin ci gaba daban-daban na ƙasar ɗin, bayan kifar da gwamnatin tsohon shugaba Mohamed Bazoum, wanda har kawo yanzu dai yana hannun jami'an tsaron waɗanda suka karɓe iko a shekarun da suka gabata. Gwamnatin jamhuriyar Benin a nata ɓangaren ta bayyana cewa ta daƙile wani yunkurin juyin mulki bayan wasu sojojin ƙasar suka sanar da cewa sun hamɓarar da shugaba Patrice Talon a gidan talabijin na ƙasar. Sai kuma inda Afirka ta Yamma dai take fuskantar juyin mulki da dama cikin 'yan shekarun baya-bayan nan, ciki har da jamhuriyar Benin da ke makwabtaka da arewacin Nijar, Burkina Faso da kuma Mali, da Gini da kuma Guinea-Bissau. Patrice Talon mai shekaru 67, ɗan kasuwa wanda kuma aka yi wa lakabi da Sarkin Auduga na Cotonou, zai mika mulki a watan Afrilun shekarar 2025 2026 da ke karatowa bayan shafe shekaru 10 akan karagar mulki, wanda ke nuna samun ci gaba a tattalin arziki mai inganci. Da kuma a safiyar sanyin Lahadi ne sojojin da ke kiran kansu da suna Kwamitin Soji na Sake Farfado da Ƙasa suka gabatar da kansu a gidan talabijin na ƙasa da zummar cewa sun kifar da mulki, sun kifar da gwamnatin shugaban ƙasar, wanda kuma gwamnatin ƙasar dai yanzu haka ta sanar da karɓe da kuma katse dukkanin waɗannan ayyukan. Sai kuma ƙasar Kamaru, inda yanzu haka za ku ji cewa manyan direbobin mota waɗanda masu ɗaukar manyan kaya sun tsunduma yajin aiki, wanda ya haifar da gagarumin cunkoso a babbar hanya wacce take ɗaya daga cikin mafi muhimmanci a harkar kasuwanci. Yajin aikin ya fi kamari a yankin Adamawa a bakin garin Mai Ganga, inda ɗaruruwan manyan motoci suka tsaya cak har tsawon kwanaki 5. Direbobin sun ce sun gaji da tsangwama, tsaiko da kuma cin hanci da ake musu a wannan hanya, musamman a wuraren bincike da kuma suke ganin sun yi yawa kuma ba su da amfani. Abin da ya hura wutar yajin aikin bai wuce mari da wani jami'in jandarma ya yi wa wani direban mota ba a ƙofar shiga garin Mai Ganga. Da alama dai wannan ƙaramin rikici ya tayar da bacin ran direbobi waɗanda suka daɗe suna ciki, musamman ma ganin gwamnatin Kamaru ta kasa cika alkawarin da ta yi musu gaba ɗaya na rage musu matsalolin da suke fuskanta. Wannan kuma alkawari ma an yi shi ne a bayan yajin aikin da suka yi sakamakon tashin hankalin zaɓen shugaban ƙasa na watan Oktoba na shekarar 2025, wanda kuma a tsawon kilomita guda 10 an cika hanya da manyan motoci masu jirar motsi duk da ƙoƙarin jami'an yankin da suka yi.
Sun kasa samun sassauci da kuma fahimtar juna tsakaninsu da direbobin. Daga can ƙasar Sudan kuwa, Ƙungiyar Tarayyar Afirka wato AU ta yi tir da harin da RSF ta kai kan makarantar ƙananan yara a kudancin Sudan, wanda aka kashe ɗimbin fararen hula tare da jikkata da dama, mafi muni a baya-bayan nan da ƙungiyar ta kai, wanda ta kaiwa a ƙoƙarinta da ke ci gaba na kawar da yankuna a sassan ƙasar ta Sudan. Inda yanzu haka dai akalla mutane 80 ne, waɗanda kuma galibinsu yara ƙanana, suka mutu a wannan hari na mayaƙan RSF bayan da suka jefa bamamai akan wata makarantar ƙananan yara da ke garin Kalogi na yankin Kordofan a kudancin Sudan, daidai lokacin da ake ganin ta'azzarar cin zarafi da kuma kisan babu gaira babu dalili a yankin na Sudan da ke tunkarar shekaru 3 da farowa. Rahotanni sun ce hare-haren RSF waɗanda ta kai a lokaci guda guda uku, a farko mayaƙan sun jefa bamabamai a makarantar ƙananan yara gabanin kai hari a wani asibiti, kana daga bisani suka jefa wani bom kan waɗanda ke ƙoƙarin kai ɗoki a makarantar ƙananan yara. Shugaban gwamnatin garin na Kalogi ya bayyana harin a matsayin ya ce tun ranar Lahadi da ta gabata ne harin ya faru, amma rashin sadarwa ya sanya gaza samun bayanai har sai ranar Lahadi. Daga ƙasar Ghana kuwa, shugaban ƙasar ya ce kayayyakin da Ghana take aikawa Amurka, waɗanda suka hada da koko, avocado, lemu, barkono, albasa, doya da sauransu, ba za a rinka saka musu haraji ba daga yanzu. Shugaba John Dramani Mahama ya yaba wa gwamnatin Amurka da cire wannan haraji wanda ta kakkaɓa kan kayayyakin amfanin gona da ake shigowa da su daga Ghana. Ya ce harajin da aka kakkaɓa ya shafi kayayyakin noma, waɗanda kuma ya bayyana cewa janye wannan matakin na nufin kayayyakin Ghana da ke aikewa da su ƙasar Amurka yanzu ba za su fuskanci wani haraji ba. Shugaba Mahama ya yi wannan jinjina ne a jawabinsa a bikin ranar manoma ta 41 waɗanda ake gudanarwa a Ho da ke jihar Volta ta ƙasar Ghana. Sai kuma Majalisar Ɗinkin Duniya, inda yanzu haka dai ta yi kira ga gwamnatin Taliban ta Afghanistan da ta janye takunkumin da ta sanya wa mata wanda ya haramta musu yin aiki a ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya. Shugaban hukumar kare 'yancin mata ta Majalisar Ɗinkin Duniya a Afghanistan, Suzanne Ferguson, ta ce takunkumin da aka sanar tun cikin watan Satumba ya janyo koma baya ga aikin ceton rayukan jama'a. Ta ce yanzu haka dai matan da ake yi musu aiki a ƙasar ba su iya zuwa aiki, duk da cewa ana matuƙar buƙatar aikinsu a ofishin domin yi wa jama'a hidima. Sai kuma a can ƙasar Rasha da kuma Ukraine, a nasu ɓangaren Ukraine ta bayyana cewa Rasha ta ci gaba da kai mata munanan hare-hare. Hukumomi a yankin Kremenchuk sun ce hare-haren sun lalata muhimman wuraren sarrafa makamashi, lamarin da ya janyo katsewar lantarki da kuma ƙarancin ruwa mai tsananin zafi. Shugaba Zelensky ya ce a wannan makon kaɗai Rasha ta kai wa ƙasarsa hare-hare da jiragen sama marasa matuƙa kusan 1,600 da kuma wasu manyan makaman. Hare-haren na zuwa ne dai a lokacin da ake ci gaba da neman kawo zaman lafiya tsakanin ƙasashen guda biyu a wani zama a Amurka wanda aka jagoranta a birnin Washington. Bangaren labarun wasanni kuwa, za ku ji cewa Al Hilal da ke Saudiya za su ɗauko ɗan wasan Liverpool Mohamed Salah a watan Janairu mai zuwa. Liverpool ɗin na son maye gurbin Salah da ɗan wasan Bournemouth Antoine Semenyo mai shekaru 25. Da alama dai sun saki jikinsu ne kan Salah, wanda ke ci gaba da tattaunawa da MLS da ke San Diego. Tottenham a nata ɓangaren na sa ido kan ɗan wasa mai shekaru 28 Jean-Philippe Mateta, baya da har yanzu ba a tsayar da magana ba kan kwantiraginsa da Crystal Palace. Masu kallon mu, a daidai wannan gabar za mu kawo ƙarshen shirin labarun namu na wannan lokacin wanda kuka saurara daga nan zauren watsa labarai na Bakandamiya TV tare da ni Fatima Hassan. Da haka nake cewa ku ci gaba da bibiyar mu domin sanin mai duniya take cike, musamman ma akan website ɗinmu domin kallon mu kai tsaye bkmhausa.com, har ma da shafukan mu sada zumuntan mu Bakandamiya TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.